Shine yaudara da rashin cika alkawari. Mutum ya yi alkawari kuma ya san ba da gaske ke ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji mutum ya alkawari a wani neman taimako da ake, an yi launching na wata makaranta ko wani masallaci, sai a bashi microphone, ɗauki microphone, sai a madadinsa da kamfaninsa ko da iyalansa ya ba da miliyan 5, sai Allahu akbar. To ta ƙare fa kenan, har a gama Safa da Marwa ba zai bayar ba. A yi tabunsa, a yi tabunsa, daman alkawarin ba na gaskiya ba ne. To duk wanda yake irin wannan, wato zunubi ne babba, yana kai mutum wuta, ya sha wahala a cikin wuta. Saboda haka idan mutum ya san alkawarin da zai iya, shi zai ɗauka. Amma alkawari na yaudara wanda zai same ka ko ka maka wani zarafin da ke gaban shi, ko na makaranta, ko na asibiti, ko na hidiman aure, sai ba damuwa, in lokacin ya zo ka tuna mun, alhalin ko ba da gaske ke ba. Kai kuma talaka ka je ka yi lissafi da shi, Alhaji wani ya tuna masa, kana lissafin 10,000 ce za ta fita, 20, 30, 50, kana hararo matsayinsa, sai ƙarshe ka ji ya waske. To shari'a ta hana wannan. Musulmi baya haka. Musulmi abin da zai iya shi zai yi. Kabira ta 46 ita ce gaskata bokaye da masu duba. Kabira ta 47 ita ce tawaye mace ga mijinta. Namiji na ƙoƙari na ɗaukar nauyin iyalinsa, ita kuma sanda yake buƙatar ta, ta masa tawaye. Wannan ba ƙaramin zunubi ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa idan namiji ya buƙaci iyalinsa sai ta ƙi, to za ta kwana mala'iku suna tsine mata. Malamai suka ce amma idan ya zama shi yana ba ta haƙƙinta, shi yana ba ta haƙƙinta, ita ce bata ba shi nashi ba, amma in shi ma bai ba ta haƙƙinta ba, to kaga sai da tsine musu gaba ɗaya kenan ko. Kabira ta 48, mala ya ce at-taswir, shine yin hoto. Hoto, malamai sun fassara hoto ta fuska guda uku. Na farko shine sassaƙa hoto a siffar gunki. Misali, mutum ya ƙera wani abu kamar yadda masu sai da kaya suke, wata mata da suke siffar roba ga sunan, to irin wannan haramun ne. Duk abin da mutum zai kera a siffar abin halitta, mutum ko dabba, to wannan yana kwaikwayon halittar Allah ne. To ran tashin alkiyama za a nemi ya busa masa rai. Yanzu duk waɗannan robobin da aka yi su ana rasa musu kaya a siffar mutane, wanda suka yi su ran tashin alkiyama sai an tsare su, su busa musu rai. Allah ne ce ku busa musu rai, ba kuna kwaikwayon halitta ta ba? To ni da na yi halittar ai na sa masa rai, to kuma ku sa rai a ciki mu ga idan kuma kun isa. Wannan haramun ne, hukubarsa tana da yawa. Na biyu shine hoto da aka zana, ka zana hoton doki ko ka zana hoton mutum, drawing haka, to wannan ba shi malaman sun ce wannan ya halatta, ka ce wannan hoto ba laifi ba ne. Kamar yadda 'yan makaranta ake koya musu zane, Zana hoton doki, zana bishiya, su zana fuskar mutum. To wannan malamai sun ce idan hoton wato idan hoton na biyu, hoton abin da bai da rai, kamar bishiya, kamar rana, kamar wata, kamar dutse, wannan babu laifi mutum ya zana hoton wani abu wanda bai da rai. Sannan sai hoton abin da yake da rai, kamar kare, kamar doki, mutum ya zana shi da fenti ko da fensil, to muktalafun fihi, a nan ne malamai suka saba. Wasu sun ce za a haɗa shi da wancan na farko ne, shi ma za a hukunta shi da yana kwaikwayon halittar Allah. Waɗansu kuma sun ce a'a, shi wannan zai zama daban. To da wannan ne ake haɗa shi da hotuna na photograph da ake ɗauka a matsayin gashi dai hoto ne na exactly samfurin abin da Allah ya halitta, amma nashi ba gunki ba ne a tsaye, akan takarda ne. Wannan shi ma haramun ne ko ba haramun ba ne? Wasu malamai sun ce haramun ne. Na akwai malaman da ba za su yadda ka ɗauke su hoto ba. Akwai malaman da suka ce ba haramun ba ne, tunda shi wannan akan takarda ne, bai da wata inuwa da za a ce masa wato an yi kwaikwayon halittar Allah. Sannan suka shine suka ce a taswiru fi thiyabi wal hajar wad darahim, irin hotunan da ke jikin kuɗi. Duk malamai sun ce wannan babu matsala. A jikin kuɗi na takarda ga hotunan mutane, a jikin kuɗi na ƙarfe ga hotunan dawakai ko wani abu. To duk wannan wasu malamai suna ganin ba haramun ba ne, wasu ne suke ganin haramun ne. Sai kabira ta 49, ita ce mutum ya kukan mutuwa ana yayyaga jiki. Ba a hana kukan mutuwa a zubar da hawaye ba, amma a yi maganganu marasa daɗi, a yayyaga jiki, wannan haramun ne. Kabira ta 50 ita ce albagayo, wato shine ta'addanci. Mutum ya dinga mutane ta'addanci. Ta'addanci kowane iri ne. Akwai wanda zai zo yi ta'addi ba a san ma waye ba, ya harbe mutane ko ya sassari mutane, kawai sai daga abin da ya aikata na barna. Wannan shari'a ta hana wannan, shi ma babban laifi ne. Na 51 shine al-istitala, wahal da mutane. Wahal da mutane, mutum dinga sarrafa mutane kamar waɗansu bayinsa, ba ma bayi ba, kamar ba abin halitta ba. Wani ya samu talaka a da'if, ya dinga sa shi aiki, kuma abin da zai ba shi ba abin kirki ba ne. Ana musulunci haramun ne. Yana amfani da talaucin da Allah ɗora masa, to shi kuma ya samu bawa, sai ta wahalar da shi, je ka mun kaza, je ka mun kaza, je ka mun kaza. Wannan haramun ne. Wani zai wahal da baiwarsa ce, ko yanzu mu ce yar aiki, an ɗauko yarinya yar aiki a gida, ta mai da kamar ba mutum ba. Je ki wanke wanke, je ki wanke ɗaki, je ki share ɗakin yara, je ki wanke ban ɗaki, je ki, je ki, je ki. Babu tunanin cewa ɗan adam ne. Wannan haramun ne, wannan babban zunubi ne. Wazzauja, haka mata, akwai mai sa matarsa ta wanke masa kaya, ta goge, kuma ita za ta yi girki, ita za ta yi komai. Wata ko tana da ciki, Ba zai rangunta mata ba. Mace tana da ciki, an ce samu irin mai ake cewa bed rest ɗin nan, sai ce shi babu ruwansa. Ta tashi ta yi girki, ta yi wanke-wanke, ta yi shara, babu ruwansa, shi dai ta masa hidima. Ko shekaran jiya akwai ban Allah tana kuka da hawaye irin azabtar da mijinta da yake yi. Ta ce in kira shi, na shi da na kira shi ba lalle ne zo ba, ba lalle ne zo ba, don yawancin mutane ba sa girmama mutane a irin wannan yanayin. Ta ce ita ke wanke masa, kuma tana da ciki ba, ita za ta wanke kaya ta goge. Ta ce abin da ya haɗa su shine a kodin su kayansa ta kasa wankewa, sai ta aika gurin mai wanki, kuma ba ta samu kuɗin da za ta bayar ba.